'Yan bidi'a kuma muna muku jaje.
Na'am, Allahu Akbar.
Saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam.
Allahu Akbar.
Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so ba, su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa, amma al'amarin na Allah ne.
Allahu Akbar.
Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar. Muna godiya ma Allah, ta malam ta yi kyau, ta yi kyau.
Allahu Akbar.
Mutuwar malam ta taɓa duk wani masoyin malam, amma yadda malam ya bar duniya da yadda aka yi jana'izar malam, ko a fiska kaga Ahlus Sunna zaka ga ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba?
Allahu
Mutuwa ce da duk wani nagartacce zai yi fatar a ce ta irin wannan hanyar ya bar duniya. Muna addu'a da miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan musulmai baki ɗaya na malaminmu Imam Idris Abdulaziz. Allah ya ma malam cikawa, Allah ya cika malam, Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Insha Allah idan muka samu lokaci za mu zo mu gabatar da darussa game da alamatu husnil khatima, alamomi na ƙarshe mai kyau da yadda suke zuwa wa bayin Allah. Alamomi na ƙarshe mai kyau, malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Akwai irin mutuwa a filin yaƙi domin daga kalmar Allah, mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, irin mutuwa da ciwon ciki, ruwa ya ci mutum ya kashe shi, ko gobara ta kashe mutum, wuta, ko wani abu ya ruguzo ya danne shi, ko mace ta mutu a sanadiyar naƙuda. Dukkan waɗannan alamomi da suke nuna kyakkyawan ƙarshe, liman a cikinsu shine mutum ya mutu da kalmar shahada. Kuma wallahi ko ba ka so haka aka yi, ko ba ka so haka aka yi. Muna roƙon Allah ya sa kwanciyar malam hutu yake. Allah ya haska mishi kabarinsa, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa kabarinsa dausayi ne na gidan aljanna. Laifuffukansa Allah ya gafarta mishi, kurakuransa Allah ya gafarta mishi, iyalansa da zurriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya jibance su, Allah ya zama gatansu. Majalisinsa, da'awarsa, waɗanda aka gadar musu Allah ya taimake su, Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya tabbatar da digadigansu akan alkhairi, Allah ya tabbatar da digadigansu akan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan insha Allah za mu zo mu yi bayani akan wata rayuwa da Allah ya ambata a Ƙur'ani da ake ce mata arzalul umuri.
Na'am.
Rayuwa ce da Annabi ke neman tsarin Allah da ita. Yakan ce, "Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi Wal kasali wal jubuni wal harami wa azabil qabr. Alharam shine mutum ya shekaru, shekaru su cin mishi, ya girma, ya tsufa, ya ruguje.
Na'am. Allahu Akbar.
Ta yadda zai kai matakin da in za a ajiye mishi abinci a gabansa bai isa ya ɗauka ya ci ba. Idan zai shiga bayan gida bai isa ya kai kansa bayan gida ba. In zai yi bayan gida sai an mai tsarki. Idan yana jin fitsari zai iya yi a jikinsa. Idan da wani abu zai taso ba zai iya taimakon kansa ba. Akwai matakin da zai kai 'ya'yansa sai ya manta sunansu. Annabi ya ce Allah ka tsare mu da riskan irin wannan rayuwar. To akwai waɗanda sai sun shiga wannan rayuwar kafin a ɗauki rayuwarsu.
Allahu Akbar.
Allah ya ambaci wa'annan abubuwa kusan wurare biyu a cikin Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Ku dinga roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Yana daga cikin abin da kowane musulmi yake fata a ce ƙarshensa ya yi kyau. Yana daga cikin abun da kowane musulmi yake neman tsari shine mummunan ƙarshe. Insha Allah waɗannan ababa za mu zo mu tattauna akan mutuwar bayin Allah da kuma ƙarshe da suke yi mai kyau. Abin da yake kanmu da dukkan 'yan uwa game da al'amarin malam shine dogewa wajen sashi cikin addu'a. Idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, babu wani abun da yake buƙata mafi tsada a gun bayin Allah kamar addu'arsu ta alkhairi gare shi. Roƙa mishi Allah rahama, roƙa mishi Allah gafara. Abu na biyu, dukkan musulmin da ya mutu ya bar wani abu na aikin alkhairi, musamman karantaswa, to daga cikin taimakonsa da za ka yi shine aiki da abin da ya karantas da kai. Annabi ya ce man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Man dalla ala khair, annabi ya ce duk wanda ya nusar zuwa ga wani alkhairi, karantaswa ne, wani nusarwa ne, wani aiki ne na alkhairi, annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani ko wasu zuwa ga aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda ya aikata wannan aikin. Ashe kenan duk wanda ya karantas da kai, lokacin da kai aiki da abin da ya karantas da kai, to kaga yana da kamisho na abin da ya karantas da kai. Saboda ka addu'a da kuma tsayawa kan abubuwan da malaminmu suka karantas da mu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.